Salamu alaikum. Ministan harkokin ƙasar Iran Javad Zarif na can ƙasar Rasha, inda ake taro na musamman akan tsaro. Kafofin yada labarai a ƙasar Koriya ta Arewa sun nuna hotuna na bidiyo na shugaba Kim Jong-un yana kallo ana atisayen rokoki daga jiragen ruwa na ƙarƙashin teku. Gwamnatin ƙasar Australia na amfani da takunkumi wajen daƙile ayyukan wani mai ɗaukar mayaƙan IS a birnin Melbourne.
Including in Australia, and to recruit others, including young Australian women and
Masu goyon bayan gwamnati a ƙasar Sin sun nuna goyon bayan su ga farmakin da jam'iyyar kwaminisanci ta kai wa ɗalibai a shekara ta 1989. A ƙarshe, jami'an sanda a ƙasar Italiya sun tsare mutane 44 wanda ake zargi suna da hannu a cikin cin hanci da rashawa wajen samun kwantiragi a wajen karɓar 'yan gudun hijira. Salamu alaikum.